Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. BBC ta sami wata hira da ba kasafai ake samun irin ta ba da tsofaffin sojojin rundunar sojin ƙasar Myanmar, inda suka ba da labaran fyaɗe da kisa da kuma ƙone ƙauyuka da suka aikata a can baya. Birtaniya kuma ta zabtare tallafin da take baiwa asibitoci tara a Sudan ta Kudu. To ta yaya hakan zai yi tasiri akan tsarin kiwon lafiyar da dama can yake a sukurkuce? A Myanmar, sojoji shida da ba a baya-bayan nan suka balle sun ba da labaran irin ta'asar da suka tafka na cin zarafin ɗan adam bisa umarnin rundunar sojin ƙasar. Sun zanta ne da BBC a wata hira da ba a saba ganin irin ta ba, inda suka yi bayanai ko kuma suka bayani game da kashe-kashen fararen hula da fyaɗe da kuma ƙone ƙauyuka da suka yi. Sojoji sun ƙwace mulki daga gwamnatin demokuraɗiyyar Myanmar da aka zaɓa, wacce Aung San Suu Kyi ke jagoranta a wani juyin mulki a bara. Sannan a yanzu kuma suna ƙoƙarin murƙushe wato fararen hular da ke yi musu bore. Muna gargaɗin cewa rahoton Rebecca Hinch daga Myanmar ɗin na ɗauki da hotuna masu tayar da hankali da kuma bayanai.
Myanmar na ci da wuta. An ba sojoji umarnin su ci zarafin jama'a yayin da suke fafatawa da mayaƙan sa kai farar hula waɗanda ke ƙoƙarin sake maido da mulkin dimokuraɗiyya. Nan bayan wani hari kenan da sojoji suka kai a ƙauyen Yai Miyet ran 20 ga watan Disamba bara. Wani kofur da za mu kira Ang ya jagoranci ɗaya daga cikin rukunin sojojin.
An ba mu umarnin mu buɗe wuta yayin da muka shiga garin. An kuma ba mu umarnin mu bindige duk wani mutum da muka gani. Mu kuma ƙona duk wani babban gida mai kyau a ƙauyen.
Kofur Ang ya ce mayakansa sun hallaka mutum biyar a wannan ranar. Sojojin sun ƙona gidaje aƙalla 60. A wannan gidan akwai mutum, wata yarinya na cikinsa. Tiha da bai daɗe da shiga aikin soja ba ya cinna wa gidan wuta.
Yayin da muka isa tsakiyar ƙauyen, na ji muryar wata yarinya da ta rasa na yi a wani gida. Tana ta ihun cewa ku buɗe min ƙofa, ku buɗe min ƙofa. Sai na shaida wa kaftin cewa na ga wata yarinya ƙulla a ɗaki. Sai ya ce min ai na gaya muku ku kashe kowa da kowa. Ya ce mu buɗe wuta, muka kuma yi hakan.
Ba a ƙona makarantar ƙauyen ba, a maimakon haka an kai matasan mata wurin. BBC ta zanta da biyunsu, suka ce sojojin sun kwashe kwana 3 suna cin zarafinsu a wannan ɗakin. Ta ce suna kallon hotunan batsa a wayoyinsu da kuma hira akan abubuwan da suka gani. Suna ta shaye-shaye da raha a gabanmu. Daga nan sai suka nuho mu, suka ɗaure mana idanu da zannuwa, suka kwantar da mu, suka ɗebe mana tufahi, sannan suka yi mana fyaɗe. Ta ce ban so in ci gaba da rayuwa ba bayan wannan. Na yi tunanin kashe kaina, na so in mutu. A duk faɗin yankin abin da ke faruwa kenan. A watanni 10 da suka wuce an tabbatar da lamarin ƙone-ƙone fiye da 200 a ƙauyuka, in ji Myanmar Witness, ƙungiyar da ke bibiyar keta haƙoƙin jama'a. A wata sanarwa, sojoji sun ce an kai har-haren ne don murƙushe boran fararen hula masu ɗauke da makamai, tare da bayyana waɗanda aka kashe da cewa 'yan ta'adda ne, to amma sun musanta ƙona ƙauyuka. Yanzu dakaru aƙalla 3,000 sun fanɗare, da yawa na jin kunyar irin abubuwan da suka yi. Wasansu kuma a shirye suke su fafata don maido da dimokuraɗiyya da kuma takawa tsakin abokan aikinsu sojoji birki.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta daina ba da tallafi ga asibitoci tara a Sudan ta Kudu kama daga watan August, Lamarin da ya janyo fargabar cewa matakin zai gurgunta tsarin kiwon lafiyar ƙasar wanda dama cin yake a sukurkuce. A garin Awel da kuɗaɗen Birtaniya ake biyan likitan garin, kuma yanzu haka dole ne yanke shawarar in ma ya tafi ko kuma ya ci gaba da zama. Ga Halima Umar Sale da fasarar rahoton Catherine Yaruhanga.
Wannan za ta iya zama tiyatar ƙarshe da za a yi wa wani baligi a asibitin farar hula na Awel. Da kuɗin tallafin Birtaniya da ake shirin yankewa ne ake biyan tawagar masu tiyatar da magunguna da kuma na'urorin, haɗe da kuɗin alawus ɗin Dr. Dut Pioth. Shi kaɗai ne likitan tiyata ɗan Sudan ta Kudu a wannan jiha mai mutum miliyan 1.300. To amma yana karɓar dalar Amurka 5 ce kawai a wata daga gwamnatin, yayin da Birtaniya take biyan sa dala 1,700. Dan wannan yanki ne, to amma a yanzu dole ya yanke shawarar ko zai nemi wani aikin.
Abu ne marar daɗi matuƙa gare ni, saboda majinyata ba za su samu haƙƙinsu ba, ba za a iya yi masu tiyata ba, don haka za su wahala.
A watan Afrilun wannan shekarar ne aka soma yanke kuɗin taimakon na Birtaniya ga tsarin kiwon lafiyar Sudan ta Kudu. Ƙananan asibitoci fiye da 200 ne suka rasa kuɗin da ake ba su. A ƙaramin asibitin Maniyel, magani ya ƙare. Wata ma'aikaciyar kula da mata masu juna biyu da ke karɓar alawus kan albashinta ta tafi.
This clinic for pregnant women.
Watanni masu yawa ana amfani da wannan asibitin mata masu juna biyun. Za ka iya ganin gadon duk datti. Akwai kashin tsuntsaye ta ko'ina. Sudan ta Kudu na da mafi yawan mace-macen mata masu haihuwa a duniya. Kuma kuɗin da Birtaniya take bayarwa ga asibitoci kamar wannan na taimakawa wajen warware matsalar.
Problem.
Mera Aduwa na zama kusa da asibitin. Bata san tsawon lokacin cikinta ba. Ungozomar da ta ziyarta na jin nan ba da jimawa ba za ta sauka.
Asibitin ba shi da kayan aiki, da wuya a samu gwaje-gwajen ciki. Haka kuma lokacin naƙuda matsalar ta muni saboda asibitin da ke kusa ba shi da kayan aiki, sannan asibitoci masu kyau na da nisa daga inda nake da zama.
Ana zargin shugabannin Sudan ta Kudu da matuƙar rashin kula bayan ƙaddamar da yaƙin basasar shekaru 5. To amma sun ce har yanzu ƙasar ba ta da wadatar kuɗi na tafiyar da tsarin kiwon lafiya mai zaman kansa.
The government of South Sudan is actually
Gwamnatin Sudan ta Kudu na da shiri, sannan kuma tana ƙoƙarin inganta ɓangaren lafiya ta hanyar bashi kuɗi tare da yin iko da galibin cibiyoyin lafiyarmu. To amma har ya zuwa wannan lokaci muna buƙatar taimako ya kai can.
Mun gabatar da sakamakon rahoto zuwa ga gwamnatin Birtaniya. Wani kakaki ya shaida mana. Birtaniya ta ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin masu bayar da gudunmawa ga Sudan ta Kudu. A bana Birtaniya za ta tallafa wa cibiyoyin lafiya 577 a ko'ina a cikin ƙasar. Idan aka koma Awel kuwa, har yanzu Dr. Dut na jinjina shawararsa ta ko ya tafi ko kuma ya tsaya ya taimaka wa al'ummarsa.
To Rasha da Ukraine sun sanya hannu kuma kan wata yarjejeniya ƙarƙashin taimakon Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Turkiyya a Istanbul domin baiwa Ukraine damar sake buɗe tashoshin jiragen ruwan tekun Bahar Aswad domin fitar da hatsi. Ita ce kuma babbar yarjejeniya ta farko da ta haɗa da gwamnatocin Moscow da Kiev tun lokacin da aka soma yaƙi a watan Fabrairu. A ci gaba da gasar cin kofin ƙwallon ƙafan mata da ake a Morocco, yanzu haka dai Najeriya na fafatawa da ƙasar Zambia, kuma duk ƙasar da ta ci wasan ita ce za ta zo ta uku a gasar. A gobe ne kuma za a yi wasan ƙarshe tsakanin Morocco mai masaukin baki da Afirka ta Kudu. Buhari Muhammad Fage ya tambayi kyaftin ɗin wasan Morocco Ghizlane Chebbak game da irin shirin da suke yi wa wannan wasa.
Karan farko kenan cikin tarihin ƙwallon ƙafar mata a Morocco bayan kwashe shekaru ana aiki tukuru domin kaiwa ga wannan nasara. Nasara ta mu ce baki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah da muka kai wasan ƙarshe na wannan gasa. Nasara ce ta duka tawagar Morocco da 'yan ƙasar baki ɗaya. Don haka dole mu gode wa Allah a kanta. Mu kuma tunkari gaba. A yau hakika muna cikin farin cikin kaiwa wasan ƙarshe da muka yi. Gobe za ta zama wani sabon babi na farko na atisaye na daban a wajenmu, domin fara atisayen ƙarshe na tunkarar wannan wasan na ƙarshe a wannan gasar.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa sai an ku daga nan London.